Shi a samu wasu ƴan iska yanzu wasu Malam Jafar suke zagi. Kowansu shehannan ku aka samu suka mutu cikin sallah. Malam Albanin Zaria ya gama ba da karatu za shi gida aka buɗe masa wuta. Wanga sha ce wa Ahlus Sunna mu ne ƴan ta'adda. Mu ake kashe ba Ghana, Ahlus Sunna mu aka kashe. Najeriya Ahlus Sunna mu aka kashe. Wane ne Boko Haram? Ku ne Boko Haram. Ba inda ga Ahlus Sunna suka kai hari, ba shi sam. Don Allah, na gama ku da Allah, na gama ku da in dai ku ba shegu ba ne, ƴaƴan halali ne, ku kawo wuri guda da Ahlus Sunna ana zaune suka kai hari. Shari'a kawo mana hari. Irin tafiyan manzo Allah Ahlus Sunna suka yi. Manzo Allah yaƙin Badar an kawo masa hari ne. Yakin Uhud an kawo hari ne. Khandak an kawo hari ne. Da harin yayi yawa manzo Allah ya ce lan nagzu ba'da al-yawmi abada.
Allahu Akbar.
Tafiyan Ahlus Sunna kenan. Amma da yake ku makaryata ne, ba ku da albarka, tunda ku yi ma Allah da manzo Allah karya, Ahlus Sunna ma yi musu karya shine ƙaramin alhaki. Eh, wanda ya ce wai Salatul Fatihi ya fi Qur'ani so 6,000, she kai Ahlus Sunna maka karya baka mamaki. Kuma da za su yi karyan kuma she suka kuma mai littafin kuma karya. Su yi karya har Jawahirul Ma'ani ma suka mai karya lafiya, wai ba shi ciki kuma yana ciki. Shehun su ma sun mai karya, Shehu Tijani sun mai karya. Domin Shehu Tijani ya ce duk abin da aka gani cikin littafinsa da tafiyan Tijaniya, wai Shehu Tijani ya ce fazinu bi mizani shar'i, duk abin da na fari ku auna shi da mizanin shari'a, Qur'ani da Sunna. She kuma yanzu ana yi ko bayi? Wato sun yi ƙaryan ma suka ji daɗi, shehun ma shi ma ƙarya ake mai yanzu. Yasa wannan su yi mashi hannunsu ma ƙarya. Ina ahli sunna suka yi kama da Boko Haram? Zan tambaye ku bayan Allah. Don Allah, su wani malumma suke iya hawan mimbari da wurin wa'azi su kafa karatu don kalubalantar Boko Haram? Wani malami ke yi? Maluma ahli sunna. Ku ƴan darika kuna tsoro. Tsoron me? Don kuna ce Boko Haram mun yi maganar su suna kashe mu ko ba ruwan mu. Sun kashe mu. Sun in muna ba su in muna ba, mutuwa dai ya kai gare mu. Yasa mu ba abin da ke ba mu tsoro. Boko Haram kun taba jin sun threat wani malamin darika? Malumin wa suke threat? Don Allah shekaran jiya ba a threat muna Dr. Isa Pantami ba? Ba malami Ahlus Sunna ba ne. Ba a threat Jafar aka kai shi aka kai shi lahira, ba malami Ahlus Sunna ba ne. Ba a threat wannan malam da ake kiransa Muhammad Nasir Dini Albani, ba malami Ahlus Sunna ba ne. To ku nuna muna malamin tarika guda da Boko Haram suka kashe. A shi dan ina jin ku da su kun yi fawuntuma bebo midiye. Duk dan Najeriya da bai gane ba ya kira ni na mai bayani. Fawuntuma bebo midiye. Kawo zanin ka ka gama da nawa. Mu daura. Duk wanda aka kashe baki ɗaya, duk wanda Boko Haram suka kai hari, dukkan su baki ɗaya, ba wani basufiye ciki, akwai shi. Sun taba kashe wani malamin Shi'a, wani malamin ban dai sani ba ko sun taba Najeriya aka kashe, ba shi. Wani malamin Sufawa sun taba kai, malumma sunna ake kashewa. Yasa ya kamata a sake nazarin lamarin Boko Haram. Ko ne? Domin malumman sunna su Boko Haram suke kashe. Hatta ISIS ga daga Iraq, kauye sun je kauye guda suka kashe ahli sunna gabari suka kwashe matansu. In dai mu su ne, ya za su muna wannan? In dai kuma kun ce ku da su sun yi hagu kuka yi dama, ya suke ƙyale ku? Kai, Baba Buhari, duba tsakanin sufayen ga da Boko Haram akwai wani ajiyayya.
Allahu Akbar.
Ko dai?
Na'am.
Eh, amrun dubbira ilayhi. An shirya wani abu. Domin Boko Haram gaba ɗaya malumma mu suka kashe. Shi Abubakar Shekawin nan, ranan nan da ya fito yake maganganun banzan, me ce wai Jafar da ya ce shi bai ji sun yi maganin shi. Ko dai? Kuma suka yi duba, na ji ma ranan da aka kashe Albanin Zaria shin na guda yayi sujada cikin su. Don Allah inda ya Jafar Boko Haram ne, Albani kuma Boko Haram ne, ya za yi Boko Haram su kashe su? Shi sa kusan da masu hankali kuke magana ba da wawaye ba. Mu kuma da ikon Allah mun san malumma mu su yi mutuwan shahada. Kuma wallahi kun ga na rantse muku da Allah, kun ga wa'en ga malumma biyu da suka riga mu lahira, wanda suka rasu su muka sani. Samun irin su ha yana da wahala. Mazaje kuma ka ji fawo kitabu wa sunna. Eh, wanga Qur'ani, Wanga hadisai. Malam Jafar Qur'ani, Malam Albani hadisai, alkitabu was sunna. Wallahi in kana jin Jafar na fassara Qur'ani, kai in dai ba hasada da damuwa ke cikin zuciyanka ba, she ka zauna ka sa kasatin Jafar ka doki karatu. Eh, fadlullahi yutihi man yasha. Allah ya ba Malam Jafar kyauta ne, Allah ya bashi. Karatun Malam Jafar ba zallan karatun Yakuba yau, hatta malumman da suke hawa minbari suna dokan karatu cikin karatun Malam Jafar. Sai dai mai girman kai, amma akwai karatu ciki. Yana gwada maka karatu kaman ka je jami'a ne ana aje ka ana maka karatu fasali. Kaman Malam Muhammad Sani Jirgin Lemu, na ransa da Allah duk wanda zai saurare shi karatu zaka ɗauki, karatu zaka ɗauki. Anya tara malumman Afirka gaba da su zauna ya karantar da su ya ba kowa certificate. Baka sani ba ne, ta ba a gani arena a taba a ji zafi. Kuma malumman Ahlus Sunna ba mu cika baki mu ke da ili karatu. Shi mun gamu one on one, ka rena kanka. Shi yasa Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa su gidan aljanna. Wannan ƙarshen.